لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Usman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma. Idan ban manta ba, a karatu da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 54 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Rahman. Muttaki'ina ala furushin bata'inuha min istabrak wa janal jannatayn dan. Za mu tashi aya ta 55, faɗin Allah Ta'ala: fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم، لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Allah Ta'ala ya bayani akan ni'imomin gidan aljanna, wasu daga cikin su aka zana akan aya da take baya. Allah ya ce su 'yan aljanna muttaki'ina ala furushin, suna kishingide, ala furushin, akan abun shimfiɗa, bata'inuha min istabrak. Cikin abun shimfiɗar Allah Ta'ala ya ce istabrak ne, shine alhariri mai kauri, inji Allah. Wajen aljannataini dan, sannan kuma 'ya'yan itacen gidan aljanna kusa suke, yanda mutum zai iya amfani da su ba tare da saya wahala ba. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Da wani daga cikin ni'imomin ubangijin kuke karyatawa, ya ku mutane da aljanu, inji Allah? Fihinna, a cikin gidajen aljanna, qasiratu tarfi, akwai mata masu taƙaice kallon su ga mazajen su kadai. Lam yatmishunna insun qablahum wala jan, wani mutum ko aljani gabanin su mazajen ba su taba taba wa'annan mata ba. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Da wace ni'ima daga cikin ni'imomin ubangijin kuke karyatawa, inji Allah? Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan? Shin kyautatawa tana da wani sakamako in banda kyakkyawan sakamako? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Da wace ni'ima daga cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa? Anan Allah Ta'ala bayan yayi bayani akan ƙorama da ke gudana cikin gidan aljanna, da itace da ke da kwai, da shimfiɗu da ke da kwai, sai Allah ya bayani akan qasiratu tarf, mata masu taƙaice kallon su ga mazajen su kaɗai, su ne matan gidan aljanna, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da kyawun da ko halitta da Allah Ta'ala yi wa wa'annan mata. A nan sai Allah ya sufanta sai ya ce ka annahunna liyaqut wal marjan. Ka annahunna, kamar suƙin nan in ka gansu kai tsammanin yaqutu ne ko kuma marjani ne. Mutum ne, amma kyawun da Allah Ta'ala yi ba irin kyawun da ɗan adam yake da shi a nan gidan duniya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani daga cikin 'yan aljanna a nan gidan duniya wanda yake da wata mata da take musguna mushi a nan duniya, face matar shi ta gidan aljanna tana cewa: "Allah wadaranki, lokaci ya kusa da zai rabu da ke ya zo wurina."
Bi ma'ana su wa'ancan matan Allah ya riga ya tanade su, ba sai ɗan adam ya je aljanna ba ne za a halicce su, a har a yanzu suna nan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin kyawun da Allah ta'ala ya musu, mutum zai iya ganin ɓargo da yake cikin ƙashin kafar matar shi, me yake suna, na ƙaurin da yake kafa ta, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanda ka san idan mutum ya sa wani abu a kwalba, zai iya ganin wannan kwalban, zai iya ganin abin da yake ciki. To haka Allah ta'ala ya musu kyawun halittar da ɗan adam sai ya je zai gani. Allah kai mu gani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zana ni'imomi daga cikin ni'imomin gidan aljanna, kamar yadda ya zo a cikin wasu littattafai da suke bayani akai, da a ce warwaro ko sarƙa ta matar gidan aljanna za a iya leƙo da ita a nan gidan duniya, sarƙa kaɗai ta isa ta disa shi hasken rana. To wannan sarƙa kenan, ina ga mai sarƙar? Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala, ku saurara, inna sil'atallahi galiya, abin da Allah yake tallata muku yana da tsada. Ala inna sil'atallahi ghaliya, abin da Allah yake tallata muku yana da tsada. Ana uku sai ce, ala, ku saurara, inna sil'atallahi aljanna, abin da Allah yake tallata muku shine gidan aljanna. To a nan Allah ta'ala ya sufanta su cewa mata ne masu kamun kai, qasiratu tarf, ba sa kallon wani namiji banda mazajen su. Sannan mataye ne waɗanda aljani ko mutum bai taɓa shafar su ba gabanin su 'yan aljanna su je gare su. Allah ta'ala ya halicce su a haka. Wa'annan mata na aljanna haka suke. Matan duniya su ma waɗanda Allah ta'ala ya halicce su suka zo nan duniya suka bauta wa Allah, sun zauna a nan duniya, sun yi sallah, sun yi azumi, an sha wahala, da ƙarshe dai lada ya rinjayi zunubi aka shiga aljanna. Hikima ta Ubangiji, sai Allah ta'ala ya musu kyan da sun ɗara wa'ancan mata na hurul ini. Saboda me yasa? Wa'annan sun zo sun yi sallah, sun yi salati. To in suka koma can gidan aljanna, zai zama to dukkanin abin da ake siffanta matan hurul ini da shi na kyau, su ma wa'annan matan suna da shi da kuma ɗoriya. Sannan ɗan adam yana in ya zama nagari, matar shi ta shiga gidan aljanna, ko da aikin ta bai kai nashi ba, to za a kai ta can in gidan shi. Yara in sun shiga aljanna sun yi ayyuka nagari, yana gida wanda ba mamaki ya zamanto beni ne hawa ɗaya, baban shi yana beni na hawa 80, ai ɗaya tana ƙasa da 80 sosai. Amma hikima ta Ubangiji da kuma Allah ya nuna ma shine zul jalali wal ikram, ma'abocin girma da ma'abocin karamci, kyauta ba kai Allah ba. Sai Allah ta'ala ya ɗauki wa'annan yaran da suke beni na hawa na ɗaya ya kai su can kusa da gidajen iyayen su, ma magidantan kansu ne, amma yanda daga sun huta za su shiga gidan baban, shi ma zai iya kawo ziyara a gare su. Allah ya ce wallazina amanu, allazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin, sai ce alhaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Allah ya ce waɗanda suka yi imani, zuriyarsu ta bi bayan su da imani, bi ma'ana sun yi imani, ƴaƴan ma sun yi imani, alhaqna bihim zurriyatahum, Allah ya ce sai mu riskar da zuriyarsu zuwa gare su. To a nan wani na iya cewa, to idan ɗan ne aikin shi yafi yawa sama da baban, ya je can kuma yana so ya zauna baya, za a yi da shi? Wannan ba aikin Allah ba ne. Aikin Allah shine karamci. Sai dai a ɗaga 'ya'yan ko iyayen su je can su haɗu da su, amma wanda ya sama ba a dawo da shi ƙasa. Yanda musulmi na iya yin laifi ya shiga wuta, ya kaso, ya huta, ya shiga aljanna, amma wanda ya shiga aljanna ba magana huta, domin karamci na Allah baya fitar da mutum akan wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zana mana ayyukan alheri da dama waɗanda za su faru a gidajen aljanna, da dama daga cikin su da adam sai ya je zai gani. Shi yasa sai Annabi ya takaita bayani, yace inna fil jannati minan na'imi ma la aynu ra'at. A wata riwaya Allah ne da kanshi fara hadisul qudsi yace a'adattu li ibadi fil jannati minan na'imi ma la aynu ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Na tanada wa bayina a cikin gidan aljanna ni'imomin da ido bai taba ganin su ba, kunne bai taba jin labarin su ba. Ai akwai abin da labari kake ji baka taba gani ba, amma ka yarda da shi saboda an faɗa ba so ɗaya ba so biyu ba, wane ya je kaza da kaza, to kunne ma bai taba jin labarin su ba. Zuciya ita ke iya tuna ma ga mu muna zaune, kai tunanin ga ka kai dawafi ka dawo, ka yi a tashi da karatu a gani. To ko zuciya ba taɓa irin wannan tunanin ba. Amma ɗan adam idan ya je aljanna zai gani. Kuma duk abin da mutum ya shiga aljanna, ba wani abu da za a ce mai abu kaza ga yanda ake da shi, kana shiga kai tsaye zaka gane me ake da shi.
Shi yasa Allah kan Imam Qahtani ya ce fi jannatin tabat wa taba na'imuha fi kull min kulli fakihatin biha zawjan. A gidan aljanna wanda kyakkyawan gida, ni'imomin da ke cikin su kyawawa ne. Duk wata ni'ima da ka sani nau'i guda biyu ake kawo. Shi yasa Allah ta'ala ya ambata a nan kamar yadda za mu zo mu gani a ayoyi na gaba. Fihinna qasiratu tarfi lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban? Sai Allah ya ce ka annahunna liyaqut wal marjan. In ka gansu kai tsamani yaqut ne, diyaman ne, ko kuma murjani, wani abu ado shi ma da mata suke amfani da shi. A ce mutum yana da kyau, yana walƙi yadda ka san diamond, ai sai dai gidan aljanna. Sai Allah ta'ala ya ce ka annahunna al-yaqut wal marjan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Sai Allah ya ce hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Shin kyakkyawan aiki yana da wani sakamako ne a wurin Allah in banda kyakkyawar makoma? In dai ka kyautata aiki, to baka da wani sakamako a wurin Allah sai kyakkyawan makoma. Shi yasa Allah ta'ala ya ce lillazina ahsanu, sai ta mi alhusna wa ziyada. Waɗanda suka kyautata aiki suna da kyakkyawan makoma wa ziyada da kuma ƙari. Ya aka samu kyakkyawan makoma? Lillazina ahsanu, sun kyautata aiki a nan duniya. Duk wanda ya kyakkyawan aiki to sakamako ne a wurin Allah. Baka yin alheri ɗaya Allah baka lada ɗaya, a akalla in kai ɗaya baka 10. Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Shiga aljannan kadai, ɗaya daga cikin masu hikima yake cewa da a ce aljanna ni'imata daidai take da ta duniya, ba ragi ba ƙari, sai dai kawai ta duniya tana ƙarewa, waccan ba ta ƙarewa. Mai hankali ya kamata ya zaɓi wacce akan wannan. Amma nan duniya duk abin da aka zo daga ka tsallaka 40 ka ɗan ƙara gaba, sai kaga kana wasu wahalhalun da in ka juya ka duba sai kaga sun zama dole ne, amma ba kanka kewa. Haka rayuwa take. Shi yasa ma hikima ta Ubangiji, yan aljanna sai aka ce kowa shekarar shi 34 ne, bai kai 40 ba. Kuma ila abadil abidin, iya shekarun da za a gama ana nan a wannan shekarun, shekara 34, ba rigi ba ƙari. Duniya akwai rashin lafiya, akwai jin daɗi, akwai shan wahala. Kaga wani yana farin ciki, ga wata gagan shi yana hawaye. A kawo mai labarin da zai faranta mai dare, a kawo mai labarin da zai wannan. Yau an yi aihuwa a gidansu ana biki, gobe kuma an yi rashi a gidansu ana jimami. Idan aka yi zafi, wani lokacin sai ka gan shi da kayan ɗari. Lokacin da aka yi damana, wani lokaci sai ka ga rani ya zo. Yana ɗan ƙarami, in ya huta sai an kamo shi, har ya kai ba a damu da hutar shi ba, har ya kai shi yake ƙoƙarin dawo da wasu, har ya zama tafiya ta yi tafiya, sai dai ka iske shi a ƙofar gida, hoton ma baya iya. Wannan ita ce duniya. Shi yasa Allah ta'ala da ya baiwa Annabi Adam aljanna kafin aiki sai ce ka shiga aljanna na ka zauna lafiya lau, ga itaciya guda ɗaya, inna laka alla tajua fiha wala ta'ar, ba za ka ji yunwa ba kuma ba za ka yi tsiraici ba, wa annaka la tazma'u fiha, ba za ka ji kishirwa ba, wala tadha, ba za ka ga zafi irin na hantsi ba, haske ne kawai. To ya ake gane cewa dare yayi a aljanna? Magabata musamman daga cikin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake bayani bayan an zo ana magana akan wa jumi'a shamsu wal qamar yaqulu al insanu yawma idhin ayna al mafar. Ai ana gane rana da wata ne, da su ake gane dare yayi. Haka ne? Alamar yini ita ce rana, alamar dare ita ce wannan. Shi yasa ma Allah ta'ala ya ce fa mahauna ayatal layli, sai ce mi waja'alna ayatan nahari mubsira. Muka shafe alamar dare, muka bar alamar yini ya zamanto mai haske. To alamar yini yanzu ba shafe ba, ba tana nan ba, babu ita, ita ma waccan babu, kuma ko barci ba yi. Amma ya ake gane cewa lokacin dare yayi a duniya? Shine dukkanin labule da suke kan ƙofa ko suke kan taga da suke cikin gidajen aljanna sai su sabka. Yanda ɗan adam yake rufe gidan shi ko wani abu a nan duniya, idan lokacin yayi ɗan adam zai gani, zai iya cewa da can ne muke, inda shinkawa take tashi tana hawa, to da dare yayi. Amma yanzu ba wurin mai ba magana barci. Ɗaya daga cikin sahabbai ya Rasulullah, ana barci aljanna? Annabi ya ce barci mutuwa ce karama, ba a yi. Dan kar a ce ga wani lokaci wasu na harkoki kai kana barci, babu. Ni'ima ce. Shi sa Allah ta'ala ya kira kowa da kowa, da yake shi yafi kowa karamci, sai ce wallahu yad'u ila daris salam.
Allah yana kiran kowa zuwa gidan aminci. Annabi ya ce kullu ummati sayadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa a cikin al'ummata sai ya shiga aljanna sai dai wanda ya kiya. Waye zai ki shiga aljanna ga wannan ni'imomi da ake zanawa? Annabi ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya mini biyayya zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba mini, kamar an ce ga aljanna ne ya kiya. Saboda hanyar shiga ita ce biyayya ga Allah. In ka ki ka bi hanyar shiga, ai ka ki ka bi wannan. Ga muna a masallacin nan, sai aka ce kasuwa za a, jama'a ina za a yi? Wasu su bi ta ganan, wasu su bi ta ganan, haka ne? Amma wanda ya nan an yi ni kasuwa bai nufa ba. To shi yasa biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce hanya guda ɗaya tallin tal ta shiga gidan aljanna. Duk wani wanda ya ce ma zan shiga aljanna ba tare da na bi hanyar manzo Allah ba, Qur'ani zalla kawai, to sai ka ce wa ya zo da Qur'ani? Nan kaɗai kaka je nisa. Zallan Qur'ani, yawwa, wa ya zo da Qur'ani? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka da yarda ai ba kai aka ma wahayi alqur'ani shine eh. To dan me yasa kai yanzu ka yarda? Kamar wanda yake cewa shi bai yarda da hadisi ba, shi kuma hadisi fassara alqur'ani ce da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. To sai ya zama ya yarda ya fassara da yaren shi jama'a su saurara, amma bai yarda da fassara annabi ba, bai yarda da fassara sahabban annabi ba. Ka kushe ka babu wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Allah ya ce hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Kalkashin wannan aya, 'yan uwa, al jaza'u min jinsil amal. Duk mutumin da ya aikata wani aiki na alheri, to sai kaga cewa Allah ya saka mishi da irin wannan a gidan aljanna, amma kwatance ne, wancan ba warin wannan ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zana, ya ce wani bawan Allah yana tafiya akan titi, sai ya ga wani icce ya karyo yana da kaya yana cutar da mutane, sai je nemo gatari ya zo sare. A sanadiyar haka sai Allah ta'ala ya gode wa aikin da ya bashi gidan aljanna. Yanzu saran ice ana awa ɗaya ne reshi, to zai shiga aljanna ya shekaru dubu nawa. Mahallu shahid shine farin ciki ya sanya wa wasu ta hanyar yaye musu damuwa, sai Allah ta'ala shi ma zai sa mai farin cikin da baya karewa, shi ne gidan aljanna. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Akwai mutumin da aka zo aka yi saɓani da shi da wani maraya, gona ce ta dabino, sai ya zama babu wani dogon alama ta iyaka. Ga wani dabino na ɗaya daga cikin sahabbai ya karkata zuwa cikin gonar wannan maraya. Idan icce ya karkata haka, ga asalin shi nan, na wanda ya yi gidan shi ne ko kuma na mai asalin ne? Na mai asalin ne. Wannan sahabin sai wannan marayan ya je kai karan shi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wane yana zuwa ya ciri dabino na da ya gani marayan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tashi ya tafi, ya je ga wannan ice yana duba, ya ga lalle sahabin nan bai zalunci wannan bawan Allah ba, dabino nashi ne shiga gonar wancan bawan Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, wannan dabino naka ne saboda yana cikin gonarka. Ina ne iyaka? Ya ce nan ne. Ya ce to ai ba cikin gonarka yake ba kai yaro. Bawan Allah nan yaro ne ƙarami ko maraya, sai ya fara hawaye, yake ganin kamar annabi ya mai hukuncin da ba shi ya so ba. Tausayi irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya dafa kan wannan yaron ya shafi kan shi, sai ya ce ma wancan sahabin, ya ce ka bar mushi wannan iccen, nima maka alkawarin irin shi a gidan aljanna. To shi ma yaron ya bata mai suna, ran shi ya ɓaci, sai ce ya rasulullahi, in dai haƙƙina ne a bar min haƙƙina. Ran shi ya ɓaci. Annabi bai tilasta shi ba. To akwai ɗaya daga cikin sahabbai mai neman irin wannan damar aljanna. Annabi ya dawo, suka dawo gida, sai ya zo ya samu shi mai wannan icen guda ɗaya da annabi yake so a bar icen ya koma ƙarƙashin wa? Ƙarƙashin maraya, ko ya zama na maraya ne. Sai shi wance ya zo samu mai wannan gona ya ce mishi, wane eh, ka san yana da gona kaza a wuri kaza? Ya ce eh. Ya ce ya gonan nan take? Ya ce ai wannan son kowa ne, kin wanda ya rasa. Ya ce to wannan gonar ina so zan ɗaga ta, sai dawa zan yi. Ya ce zan saya. Ya ce a'a, ba magana kuɗi ba ce. Ya ce gona ta gabaki ɗaya zan baka ita in zaka bani wannan iccen guda ɗaya da annabi ya ce. Ba gonar ba, ba ni gonarka in baka tawa ba ne, a'a, iccen nan ɗaya In kana son gona ta ga baki ɗaya ta dabino zan baka, domin ka bani wannan icen guda ɗaya. Yace na baka. Aka samu shaidu, ya zo wurin manzo Allah da gauga, ya ce ya Rasulullah, wane da aka ce in ya ba da icen nan za a bani irin shi, za a bashi irin wannan ice a aljanna, ni ma in na ba da. Annabi ya ce ko kai ka ba da? Ya ce ya Rasulullah, na bashi gona ta a madadin wannan, dan haka a bashi wannan dabino. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tanada mai dub, ya tanada maka dubunnai da dama a gidajen aljanna. Ba dabino ɗaya ba, dabinai da dama Allah ya tanada ma a gidan aljanna. Mahallu shahid shine hal jazaa'ul ihsani ila al ihsan. Kaga iccen dabino ɗaya yayi, to amma kuma a ka'idar Ubangiji shine man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, akalla ya samu guda 10 waɗanda ba a bar ruwa ba a komai, kuma na gidan aljanna, ba ina na gidan duniya ba. To shine Allah ta'ala ya nuna cewa duk wanda zai kyautata aiki, to Allah zai kyautata mashi makoma. Bismillah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Bayan Allah ta'ala ya bayani akan hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Da wani ni'imomi daga cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa, ya ku mutane da aljannu? Bayan ya yi bayani akan wacce aljanna, sai ce wa min dunihima, a ƙasan wa'ancan aljanna guda biyu da aka yi magana, bi ma'ana ƙasa da su a daraja, Allah ya ce jannata ne, akwai wasu gidajen aljannan guda biyu. Wa'ancan wasu manyan gidaje ne guda biyu. Malamai suka ce jannata ne nan ba gida ɗaya da ɗaya ba ne, a'a, rukunin gidajen aljanna ne. A dama layi ne haka gidaje, a nan hagu layi ne haka gidaje, shine jannata ne, janna janna. Ina ba zan fahimta. Amma ba ana nufin gida ɗaya gida biyu ba, a ba wanda ake nufi ba. Rukunin gidaje ne na aljanna. In ka fito daga gida na hagu za ka shiga na dama, wannan naka ne, wannan ma naka ne, ba gidan makwabta ba. Ina ba zan fahimta. To banda wa'ancan da ke da kwai a jere da juna, gidan wasu manya ne. Sai Allah ta'ala ya ce wa min dunihima, a ƙasa da wa'annan a daraja, jannata ne, su ma akwai wasu aljanna dama da hagu. Za mu gani ya sifofin suke. Allah ya ce mudhammatan, masu tsanwan itace ne, ko itacen da ke cikinsu kore ne shar, tsanwa ne shar. A nan an siffanta ganyen itacen da ke cikin gidan wannan aljanna. Amma waccan da aka yi magana, da aka zo ana magana waliman khafa maqama rabbih jannatan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban fihima
ذوات الأفنان.
Zawata afnan. Allah ya ce ma'abuta manya-manyan inuwa wanda suke sun lulluɓe ko'ina. Yanzu an ga yanda reshen yake a wa'ancan, amma anan sai aka ga cewa tsanwa ne shar, suna da yawa ba su da yawa, amma siffar su aka ambata, kalan su aka ambata, domin Allah ya nuna ma cewa wancan wani babban matsayi ne, wannan kuma bai kai shi ba. Amma wannan kima ba na rena bane, za mu ga siffofin shi. Mudahammatan, ma'abota tsanwan itace, bi mana ganyen gidajen aljannan nan tsanwa ne shar. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wani ni'imomi ne daga cikin ni'imomin Ubangiji kuke karyatawa? Fihi ma, a cikin wannan jerin gidaje guda biyu da ake magana na yanzu, ainani, akwai idanun ruwa guda biyu, nadakhatani, masu fesar da ruwa. Yau in mutum yayi gida ko ya gona, sai a samu wani abu wanda ruwa zai rinka fesawa, ko a yi fisin, ko a yi wani abu makamancin haka. To Allah ya ce akwai idanun ruwa wanda suke fesuwa, in ji Allah ta'ala. Nan da a nuna ma huta ne suke daga ƙasa zuwa sama, amma wancan da yake ya ɗara wannan sai aka ce fihi ma ainani tajriyani.
Ai duk abin da yake fesuwa sai ya taru tun zai gudu. To su wancan tun daga fari gudu suke, saboda yawan su yahi wannan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaziban, da wani ni'imomi ne daga cikin ni'imomin ubangijin kuke karyatawa? Sai Allah ya ce fihi ma fakihatu, a cikin wannan gidajen aljanna akwai kayan marmari, wa nakhlun, da dabino, wa rumman, da kuma rumman, inji Allah ta'ala. To anan malamai suka ce kalmar kayan marmari, dabino da rumman ba sa shiga ciki, suna shiga ciki, amma dabino yana da wani matsayi na musamman a wurin Larabawa, shi yasa sai aka keɓance shi da ambato. A yaya me suna a yare na Larabci ko usulubi na Alkur'ani, wani lokaci aka ambaci abubuwa da dama sannan sai a tafsiri. Da Allah ta'ala ya zo yana magana sai ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati, sai ce mi, wa Jibrila wa Mikala, fa inna Allaha aduwwun lil kafirina. Kalmar man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati, wanda yake makiyin Allah ne da mala'ikunsa, ai mala'ika Jibril ya ciki. Amma me yasa aka ware aka ce da Jibril da Mika'ila? Domin su ne manya. To anan ma sai ake bayani akan a gidajen aljanna akwai kayan marmari, wa nakhlun, da kuma itacen dabino, wa rumman, da kuma rumman. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wani ni'imomi ne daga cikin ni'imomin ubangijinku kuke karyatawa, inji Allah ta'ala. Sai ta fihinna khairatun hisan.
فيهن خيرات حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ta'ala ya ce fihinna khairatun hisan. Fihinna, a cikin gidajen aljanna, khairatun, akwai nagartattun mata, hisanun, kyawawa, inji Allah. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wani ni'imomi daga cikin ni'imomin ubangijinku kuke karyatawa? Yaya matan nan suke? Sai Allah ya ce hurun maqsuratun, hurun masu kyawawan idanu ne, maqsuratun, abun taskancewa, fil khiyami, a cikin khaimomi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wasu ni'imomi daga cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa? Can Allah ta yi fihinna qasiratu tarfi lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Sai aka ce qasiratu tarfi, masu kame ganin su ga mazajen su kadai, ba sa kallon wasu mazaji, su suka taƙaice kansu. Amma anan sai aka ce hurun maqsuratin, can ismul fa'il ne, na kuma ismul maf'ul ne. Nan kama an tsare su ne, can kuma aka ce su suka tsare kansu. Da wanda ya tsare kanshi da wanda aka tsare, wane ne fi bin doka? Wanda ya tsare kanshi. Amma nan duka siffantawa ne Allah ta'ala yake, sai ce maqsuratu. Kalmar cewa maqsuratu, wanda aka tsare su a cikin khiyam, khaima ta gidan aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin gidan aljanna akwai lu'lu'i guda ɗaya, diyaman da kuke gani, shine za a yi gida da shi, ɗaki na lu'lu'u, tsawon shi kawai gaba sama, hotel ɗin shi mil 30 ne. Sannan ɗan adam ya gama yawon shi a cikin wannan wurin baya ganin iyakar shi, kuma in ya je yammacin wurin haka, gabacin shi, kudancin shi haka, wa'annan gidaje nasu. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin gidan aljanna akwai gidajen da suke na zinariya ne, abin shan su da gadajen da komi da komi na zinariya ne. Sannan sai ya ce akwai wani gidan kuma na daban, shi kuma gida ne na azurfa, shi ma kuma mai wannan gidan na zinariya shi aka ba na azurfa. Yau in ya ga dama yana nan, gobe in ya ga dama yana can. Gidajen gabaki ɗaya na zinariya ne, na azurfa ne. Shin me yake suna gadajen, kujerun, abin da za a sha, duk abin da ake buƙata, in dai abu ne wanda ake yin shi da ƙarfe ko na abu, to na azurfa ne. Sabani nan duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana ahir, kada ku kuskura ku sha abin sha na zinariya ko azurfa, domin wannan aikin arna ne. Duk wanda ya sha abin sha ko shayi ko ruwa ko wani abu a makayi ko kwano ko kofi na zinariya ko na azurfa, Annabi ya ce ya sani wuta ce ke kwankwada a cikin shi a nan duniya. A nan duniya an hana, amma idan aka je can ba magana kofi ba ko na abu. Ai yau duk wani wanda ake ji ana wani yayi gida na kaza, sai dai an ce a ce kohohi na zinariya, amma gidan na zinariya ya zo a cikin littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah na Ibn Qayyim. A cikin gidajen aljanna akwai gidajen da aka yi bulo da bulo, ba irin bulon duniya ba. Birgi ɗaya na zinariya, ƙasan shi na azurfa, sannan an sanya almiski a tsakaninsu. Haka aka yi gini. Kaga ba irin na duniya ba ne, barantana ce ya yi fisir a babu. Sannan a cikin gidan aljanna akwai itace. Wa'annan itacen da ake zanawa ga baki ɗaya, ku lura abu biyu aka zana. An zana inuwarsu, an zana 'ya'yan da za su ci, amma turon ɗin da yake ɗauke da shi, gimshiki ko karokin da yake ɗauke da shi, an gaye shi ba a gayi ba. Amma ai babu iccen da zai tsaya babu gimshikin da yake ɗauke da shi. To me yake ɗauke da shi? Akwai iccen da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafar shi gabaki ɗaya ta zinariya ce, wani iccen kuma kafar shi gabaki ɗaya ta azurfa ce. Sannan kuma in ya je can sai ya baka rumman ko ya baka pom ko ya baka ayaba, kai ka san wannan ayaba ba irin ta wannan iccen bace. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa utubihi mutashabiha, za a zo musu da shi yana kama da juna. Duk wannan ƴan uwa masu daraja kyauta ce daga Allah. Shi yasa Annabi ce lan yadkhulal jannata ahadun minkum bi amalihi. Ba wani mutum da ya zama an auna aikin shi ne ya kai nauyi ko daraja ko tsada ko yawan da za a sayi aljanna, babu wannan. Ya ake yi? To ya ake mutane su shiga? Rahama ce ta Ubangiji. Ya ake samun rahama? Shine ka kyautata aiki. Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muslimin. Rahamar Allah tana kusa ga masu kyautata aiki. In dai zaka kyautata alaƙa ka da Ubangiji, ka kyautata alaƙa ka da bayin Allah, to zaka samu rahamar Allah. Rahamar Allah kuma ita ce matakin da in an taka sai gidan aljanna. Saboda tausayi da rahama ta Ubangiji, bawa zai laifi, zai kaza, zai kaza, amma sai Allah ya wa kanshi kirari, ya ba da wata siffa da take sa dan adam kai yanke ƙauna. Allah ta'ala ya ce inna rahmati sabaqat ghadabi. Rahamata ta rinjayi hushina, inji Allah. Inda zaka gano haka, abubuwan ban mamaki da zaka gani a hilin kiyama, wallahi a nuno wani a ce wani aljanna zashi, a ce hadda wani, a ce hadda wani, hasuwa ne wani ba, a ce eh wani shi ma na gamda shi da yana aljanna. Akwai mutumin da yake mai imani, amma zunuban shi sun fi ladan shi yawa. Yana yi wa Allah kyakkyawan zaton cewa Allah zai mai rahama. Ya zo kiyama, an gama lissafi a ma'auni na kiyama shine wuta zashi, saboda zunuban shi sun fi ladan shi yawa. An ce khuzuhu fagulluhu thumma aljahima sallu, ku kama shi ku daure shi. An kama an daure, ana tafiya da shi, sai yake juyawa, ya wanga nan, ya wanga nan, ya wanga nan, ya wanga nan. Sai Allah ce ku tsaida shi. Wani abu kamanci, wani abu kake nema? Sai ce ya Allah, ba abin da muke. Me kake juyowa? Yace ma kana haza zanni bika ya Allah. Yace ba wannan zaton nake maka ya Allah. Juya wanda nake jira nake in ji kace a dawo da ni. Allah ya ce me kake tsammani zan maka? Yace ina tsammani zaka yahi min ka shigar da ni aljanna. Allah ya sake shi. Allah kyauta ƙarshen mu. Shi yasa abin da ake buƙata dan adam ya mu'amalanci Allah mu'amala ta gaskiya. Akwai kasawa, akwai rauni, akwai gajiyawa ta dan adam, amma Allah ya dubi zuciya kai san da gaske kake, to wallahi Allah ba zai kunyata ka ba duniya da kiyama, ba zai kunyata ka ba. To shine anan Allah ta'ala yake bayani akan 'yan aljanna, ni'imomin da aka zana gabaki ɗaya. Idan ku duba cikin suratul Suratul Haqa da Allah ya bayani akan gidajen aljanna, sai ce kulu washrabu, sai ce mi? Hani'an bima aslaftum fil ayyamin khaliya. Ku ci ku sha hani'an, ku kam kun ji daɗin ku. Kun samu wannan ne bima aslaftum, saboda abin da kuka gabatar, fil ayyamin khaliya, a kwanakin da suka wuce baya. Kaga wannan dama da kake da in za a yi karatu ka zo, kana zamne ka yi tasbihi, ka tashi ka yi arwala, ka yi nafila, ka buɗe Qur'ani ka yi, ka tashi ka yi sallah, ka yi ziyara, ka yi zumunci, ka yi kaza. Wallahi duk waɗanda suke kabari suna fatan samun wannan damar, ba su same ta. Ta kuce musu, ta kuce musu. Kuma an yi lokacin da suke da wannan damar. Kuma wallahi kai da kake da ita yanzu, za a yi lokacin da wannan damar za ta kuce maka. Shi yasa ba wanda zai zo kiyama sai yayi nadama, mu'minan kana am gairu, har mu'mini sai yayi nadama a gobe kiyama. Nadama da zai ba ya shiga wuta ba, a in ya je aljanna ya ga irin ni'imomin da Allah ya tanada, ya samu kaza, ga wasu sun samu sama da nashi, zai nadama kash, a nuna mai abubuwan da ya bai shekaru da suka wuce a banza, wasanni da wargi, inda ya yi su da ya ƙara samun kaza. Misali, a ce mutum ne ya te Kano saro kaya, sai saro na abu da ya zo sai isko abu kaza a gari ya ƙare, wannan kuma gashi ya kawo kwana 3 ba wanda ya taya. Zai nadama da wancan ya sayo ko ya zo ya kawo don ya ci riba. To wannan fa an je kiyama kenan. To shine a nan Allah ta'ala yana bayani akan matayen gidan aljanna, ce hurun, masu kyawawan idanu. Kalma hur shine idon yana da baki sannan kuma yana da fari, bakin baki ne kirin, farin kuma fari ne fat. Maqsuratun, abin katangewa, abin tsarewa, fil khiyami, a cikin khaimomi, khaimomi irin na aljanna ba na duniya ba. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wace ni'ima kuke karyatawa ya ku mutane da aljanu? Lam ka karanta lam isunna, lam yatmishunna, wa'annan matan ba wanda ya taba shafar su, insun qablahum wala jan, ko mutum ko aljani, ba wanda ya taba shafan wa'annan matan, mazajen su na gidan aljanna su ne kawai. Sai Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, muttaki'ina ala rafraf.
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Barakallahu fi. Allah ta'ala ya ce muttaki'ina ala rafrafin, suna kishingide ala rafrafin, akan matasan kai, khudirin tsanwa, wa abqariyin, suna kan kilishi ko mu ce tafi, hisanin kyawawan. Ana an ambaci carpet da kuma matasan kai da suke a kansu, sai aka ce tsanwa ne masu kyau, amma a can sai aka ce bata'inuha min istabrak, cikin ma na alhariri ne. To bayan kenan shi yafi kyau. Sai aka zana wa'annan, sai Allah ta'ala ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Tabarakasmu rabbika, albarkar Ubangijinka ta yawaita, zil jalali, sunan Allah ma'abocin girma, wal ikrami, ma'aboci karamci. Duk wani mai daraja bai kai Allah ba, duk wani mai karamci bai kai Allah ba, duk wanda ya ɗaukaka Allah ya ɗaukaka shi. Shi yasa Allah ta'ala yake bayani akan cewa in ka ga wani yayi ƙasa, jama'a suka ce a ɗago shi, wallahi ba wanda isa sai Allah. In ku kaga ya ɗaga shi sama, to ba wanda isa mai doshi sai wa. Shi yasa in ka tashi nema, duk abin da kake nema ka neme shi a wurin Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wani abu da ka sani na ni'ima a wurin Allah yake. Kai ko da lafiya ce baka da, ka tashi zuwa asibiti zaka je neman magani ne, amma lafiya tana wurin Allah. Wannan shi ya kamata ka sama kanka, domin kana iya zuwa a rubuta ma magani ka sha, alhamdulillah ka warke. Wani a rubuta mai magani, in aka zo tattara shi bayan ya rasu, sai a isko har da sauran magani. Ga maganin ya aka bai warke ba? Domin mai ba da waraka shine Allah, ba magani. To a nan da Allah ya zana wa'annan ni'imomi, ƴan uwa masu daraja, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana mana wasu ni'imomi masu ayyuka a gida, a nan gidan duniya, ƴan kaɗan masu kai mutum aljanna. Za mu zana aƙalla aiki guda biyar kafin mu shiga cikin suratul Waqi'a. Aiki na farko, yawan sallah.
Kaga nafila bayan farilla tana daga cikin in mutum ya shiga aljanna ma babban gida yake samu. Akwai wani mutum yana hidima ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in ya zo ya ɗauko ruwa a gidan annabi, in za a je aike ya yi kaza da kaza shi yake. Annabi sai ga ƙoƙarin shi, sai ce da shi sal, roƙi, ga yi buƙatar ka a roƙa ma, me kake so? Wannan bawan Allah ka duba wa yake ga mishi wannan magana, farin jakada annabi Muhammad. Me buƙatar ka, me kake so? Kaga nan hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan ta zo ko bata zo ba? Yana hidima a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce sal, gayi buƙatar ka, gayi me kake so. Wannan sahabin da yake ya karantu a wurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa a duniya faniya, duniya mai karewa ce. Sai ce ya rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka ka roƙa mini Allah, Allah ya sa in zamanto abokin tafiyarka, maƙwabcinka a gidan aljanna. Maƙwabcin wa? Annabi Muhammad. Yanzu wannan ita ce tambayar, as'aluka murafaqataka fil janna. Yanzu wannan ya tabbata. Sai annabi ya ce awa gaira zalika, bayan wannan ba wata buƙata? In kai ne akwai ta ko babu? Akwai ta, shakka babu. Da ya ce ya Rasulullahi, in dai magana buƙata ce in gayya a roƙa mini in samu ko so nake in zama makwabcinka a aljanna, murafaqatan fil janna. Sai annabi ya ce awa gaira zalika, bayan wannan ba wata, bi ma'ana wannan ta samu. Sai ce huwa zaka ya Rasulullah, wannan ne kadai. Nan ya nauyi. Huwa zaka ya Rasulullah, wannan ne kadai. Duk abin da za a samu a nan za a samu, kuma a nan za a bari, amma huwa zaka ya Rasulullah, wannan ne kadai, bayan shi babu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam, mahallu shahid, a inni ala nafsika bi kasrati sujud, zan roƙa maka amma ka taimaka mini wurin sama maka wannan da yawan sallah, yawan yin sujada. Sai ce a inni ala nafsika bi kasrati sujud, yawan sallah nafila. Ƴan uwa masu daraja, a dare kar a ce rana ta fada har ta sake fitowa baka yi wa Allah nafila ba, kar ka yarda, komin kaɗan ɗinta. Su bayan Allah na gari, Allah ta'ala ya zana su, ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. To me ake so? Fara da kaɗan, kada ka ɗauki da yawa, kasawa zaka yi. Yawan nafila, ƴan uwa masu daraja, annabi ya ce ba wanda zai sallah ko ta farilla ko ta nafila, in ya kai goshin shi a ƙasa sai Allah ya kankare mishi zunubi 10, ya rubuta mai lada 10, ya ɗaukaka darajar su 10. Daga cikin abin da zai ƙara nuna ma yawan sallah na sa mutum ya samu matsayi, annabi ya ce duk mutumin da ya yi nafila raka'a 12 a yini, sai Allah ya gina mashi gida a aljanna. Shi yasa malamai suke zana wa'annan rawatib. Daga ciki wanda ya fi karkai wasa da shi, nafila guda biyu. Annabi in yana bulaguro mafi yawancin nafiloli bai cika yin su ba, amma biyun nan annabi ya bari, witiri da raka'atul fajr. Kaga wannan rako'i guda biyu da ake kafin baya a salatu ko baya an kira sallah na biyu, afwan, wa'annan guda biyu annabi ya ce raka'ata al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wa'annan rako'i guda biyu annabi ya ce su a wurin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya san hakikanin duniya da lahira, ya ce ni a wurina khairun min ad-dunya, sun fi duniya wa ma fiha, da duk abin da ke cikin ta ni'ima. Biyu kafin sallah asuba, biyu kafin sallah azhar, biyu bayan sallah azhar, an samu nawa? In aka hada da biyu na asuba an samu nawa? An samu shida. Ina ba zan fahimta. An samu shida. Biyu kafin sallar asar an samu nawa? Biyu bayan sallar magariba an samu nawa? Biyu kafin isha'i nawa? 12. In kai haka ka samu wa'annan raka'o'i guda biyu da annabi ya ce duk wanda ya yi su a kowane yini sai Allah ya gina mai gida a aljanna. To wannan sigar ba ita kaɗai ba ce. Kaga damar da zaka iya yi a madadin kai kafin sallar isha'i, sai ka iya biyun ka bayan sallar isha'i. Me yasa malamai suka ce biyu kafin isha'i? Domin galiban bayan isha'i dan adam yana yin shafa'i da wutiri. Wannan ita ma fallata daban. Sannan annabi ya ce duk mutumin da zai raka'a huɗu kafin azhar ya yi huɗu bayan azhar, annabi ya ce Allah ya haramta mai shiga wuta.
Raka'a huɗu kafin azhar, raka'a huɗu bayan azhar, Allah ya haramta mai shiga wuta a wannan yini. Shi sa akwai ayyuka da dama in ku aka ce ba za a shiga wuta ba, to ai aljanna za a shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna fil jannati la ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. A cikin aljanna akwai wasu gidaje wanda daga waje kana iya ganin ciki, daga ciki kana iya ganin waje. Wani sai ya ce tilka manazilul anbiya, wannan gidajen annaba ne. Manzo Allah ya ce a'a, bal rijalun amanu billah, gidajen wasu mazajen da suka yi imani da Allah, wa saddaqul mursalin, suka gaskanta manzanni da gaskiya. A wata riwaya sai ya ce tilka manazilul anbiya, gidajen annaba ne. Annabi ya ce liman atabal kalama wa at'ama at'ama wa taba as-siyama wa salla bil laili wan nas niyam. Gida ne na mutumin da in ya tashi magana zai magana mai daɗi, ba a jin mummunan magana a bakin shi. Sannan zai ciyar da bayin Allah abinci, wa at'ama ta'ama, sannan kuma yake na filfili na azumi, wa salla bil laili wan nas niyam, kuma zai tashi cikin dare ya sallah ko da mutane suna barci. Wannan sallah ko da raka'a biyu ce, kai dai a ce rana ta fada ta sake fitowa, kar ka yarda a ce baka yi nafila ba. In kai haka ba laifi kai ba, amma kai asara. Bi mana ga dama ka bari ta wuce ka. Saboda wallahi lada ɗaya ake zuwa a gobe kiyama hana mutum shiga gidan aljanna. Idan mutum ya zo da lada 100,000, ya zo da zunubi 101,000, to in ba gyaran Allah ba ko ya samu da ceton masu ceto, wuta zashi. Amma rahama ta Ubangiji, Allah na yi wa bayi gafara, ya yi musu rahama. A zo hilin kiyama, wasu abokanai su cece su, wasu 'ya'yansu su cece su, wasu alkur'ani ya cece su, wasu annaba za su cece su, wasu mala'iku za su musu ceto, wasu kuma waɗanda ba samu wannan ceton ba sai dai da ƙarshe samu ceton arhamur rahimin, wanda fi kowa tausayi shine Allahu rabbul alamin. To kaga ciyar da abinci yana daga cikin abin da ke samu ya samu aljanna, sallah tana daga ciki. Sannan karatun Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya karanta qul huwallahu sau 10 a yini, sai Allah ya gina mashi gida a aljanna. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ɗaya kenan ko? Idan kai so 10, Allah zai gina ma gida a aljanna a matsayin ka na musulmin da baka yi wa Allah shirka. Ina ba zan fahimta. Abubuwa suna nan da dama. Zuwa gaida marar lafiya, annabi ya ce duk mutumin da ya tashi daga gidan shi zai te gaida marar lafiya, annabi ya ce farfajiya ce ta aljanna. Ku ne kuke ganin ƙasar duniya ke takawa, amma aljanna ce ke takawa har ya je dawo. Abubuwa ne masu sauƙi, masu lada, amma shedan ba zai bar ɗan adam yi ba. Amma in kai isti'ana ka nemi taimakon Ubangiji, sai Allah ta'ala ya taimake ka. Sannan daga cikin su azumi, ƴan uwa masu daraja. Wani ya zo ce ya Rasulullah, dullani ala amalin atashabbathu bihi, nuna mun wani aiki da zan riƙe in yi tai. Annabi ya ce alaika bisawm, riƙe azumi ka rinka yi. Ya ce ya Rasulullah, aiki da zan riƙe in gamgam in rinka yi, shine kalmar atashabbasu bihi, ai atamassaku bihi, in riƙe shi da kyau. Annabi ya ce alaika bisawm. Ya sake tambaya, annabi ya ce alaika bisawm fa innahu la masila la, riƙe azumi, azumi babu warin shi. Duk wata ibada akwai adadin ladan ta banda azumi. Shi azumi Allah ne kaɗai sai irin ladan da zai ba da. Shi yasa wani hadisi ya ce kullu amali bin adam lahu alhasanatu bi ashri amsalha. Duk wani aiki da ɗan adam zai nashi ne. Menene kalmar nashi ne? Lada, kai adadin aikin ka sa adadin ladan ka. Kyakkyawan aiki ɗaya lada 10, sai ce illa sawm, banda azumi. Shi wannan fa innahu li, nawa ne, in ji Allah, wa ana ajzi bihi, ni ne na san irin sakamakon da zan yi ma mai azumi. To ƴan uwa masu daraja, wa'annan abubuwa da aka zana, bayan an yi bayani akan shiga wuta, aka yi bayani akan shiga gidan aljanna, wannan duka suna nuna maka rahama ta Ubangiji da ya aiko manzanni. Ya ce rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna linnasi ala allahi hujjatun ba'da rusul, dan kar wani ya tsaya wa Allah gobe kiyama da wata hujja bayan manzanni sun zo. Shi yasa ana zuwa kiyama, in yan wuta suka ga wuta ga ta nan ta zo, kowa zai rinka nadama, ba wanda zai buɗi baki ya ce maka shi bai san menene Allah. Su da kan za su yi wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu, sai suka ce mi ma kunna fi ashabis sa'ir. To bayan an shiga wuta, Allah ta'ala ya tsare kiyaye, akwai mutumin da yake mai imani ne amma laifin shi yayi yawa.
Shine musulmi na ƙarshe da za a hutu. Zai ta magiya yana roƙon Allah, ya ce ya Allah, ni dai so nike in huta daga wuta. Allah ya ce in na hudda ka ba wani abu za ka roƙa aljanna fa? Ya ce a'a, ni dan bar wuta, saboda bala'in ta ya wuce duk inda ɗan adam yake tunani. Sai Allah ta'ala ya ce ka muni alƙawali in na hudda ka ba za ka roƙi komai. Sai ce Allah, na yi alƙawali, ni dai in na huta ba ni zan roƙa, wannan bala'in ya rabu da ni shikenan. Idan aka fitar da shi, za a sa yana matsayin yayi baki kamar gawayi, za a sa su wani wuri da ake kira su naharul haya, haka hadisi ya tabbatar. ‘Yan wuta na ƙarshe za a fito da su kamar gawayi, za a shuka su kamar yadda ake shuka alkama a bakin wani kogi daga cikin kogunan aljanna, za su tsuro. Kaga ɗan adam ya fito lafiya lau, ba tsurowa za su yanda wannan yake fitowa, amma za su fito a matsayinsu na mutum. Saboda mi? A cikin wannan ƙasar da aka yi za su bar dukkanin wata alaƙa da take da wuta ko kuma azaba da suka gamu da ita. Idan ya wuto shi wannan mutumin, an wuto da shi ya bar wuta, can an jima sai ya ce ya Allah, ga ta aljanna, ina da roƙo guda ɗaya Allah, a dai kai ni baki baki, in na je can shikenan. Allah zai ce bawa na, ba ka ce ba za ka roƙe ni komai na hudda ka ba? Sai ce Allah, na yi wannan alƙawari, amma wancan wurin alƙawari ne ya Allah, in dai aka kai ni baki baki nan na je can shikenan. Da aka kai shi zai zauna a can tsawon lokaci, yana tsinkayar gonaki da ke ciki, sai ce Allah, ga wani icce can na adam kenan. Sai Allah ta'ala ya ce me ka ce in na hudda ka daga wuta ba za ka roƙi komi ba, ka ce in na kai ka can ba za ka roƙi komi? Sai ya ce Allah, wancan iccen in aka je can an gama. Yau ai ba ice ba ne mai inuwa kawai, in aka kai shi qutufu hadaniya, tunda aka ba shi kalkashin ice ya zauna, ai za su zubo zai ci. Daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan an yi wannan da shi za a ce mai tashi shiga aljanna. In ya tashi ya bi iya wannan katangar zai ga gidan wani ne, in ya bi wannan zai ga gidan wani. Sai ya dawo ya ce Allah, ba wuri ba, ta cika. Allah zai ce mai je ka akwai wuri. Ya sake yawatawa ya dawo ya ce ba wuri, ta cika. Sai Allah ta'ala ya ce mishi bawa na, in na baka gida daidai duniya ya ishe ka. Wani karamci ya kai wannan? Ba daidai garin su ba, ba daidai ƙasar shi ba, gida girman shi daidai duniya ya ishe ka. Zai ce ya Allah, ya ishe ni. Sai Allah ce je ka wuri kaza, akwai gidan da ya linka duniya su 10 gidanka ne, kuma da duk wata ni'ima da kake ji ana ambatawa. Shi yasa a aljanna ma mataki mataki ne. Annabi ya ce akwai 'yan aljanna da suke tsinkaye gidan wani mutum a aljanna kamar yadda ku nan duniya kuke tsinkaye tauraro. Shi ma wannan ba wuta yake ba, a aljanna yake, amma gidan wani gace inda yake. Shi yasa ita aljanna ita ma matsayi matsayi ne. Allah kyauta ƙarshen mu. Ana nuna mana lokaci yayi, sati na gaban Allah ya kai mu za mu shiga suratul waqi'a. Ina ana kamata mu tsaya domin mu amsa in tambayoyi. Abinda mu faɗa daidai Allah ta'ala ba mu lada, abinda mu kuskure Allah mu sarki ya fi mana. Na'am. A saurara. Mutum yana gidansu sai rigima ta tashi tsakankanin mahaifin shi da mahaifiyar shi. Sai mahaifin shi ya mari mahaifiyar shi, shi kuma sai ya ce wa baban, in ka ƙara zan rama mata. Me hukunci wannan? Ya yi laifi babba. Ana rigima cikin gida, mutum da matar shi. Ya mana haka ne ko ba haka wani?
Rigima ce na mutum da matar suke rigima, haka ne ko haka ba ne? Ku tambaye shi, in za a yi rigima da kanwashi da take aure a wani gida da ita da mijinta, yana zuwa ya rama? Ku ce baya zuwa. Zai ce a mijinta ne, haka ne? Ita ma wannan mijinta ne. In kana magana ai mahaifiyarka ce, to shi wannan kifa ba babanka ba ne? Wannan kuskure ne, wani abu ne da shedan yake sa ma mutane. Kuma wani lokaci akwai tunani da wasu iyaye suke sa ma 'ya'yansu. Iyaye mata ana samun masu irin wannan tunani, su rinka nuna cewa baban ba na ƙwarai ba ne, su ne suke son shi. Wannan kuskure ne. Mahaifi yana nan a matsayin shi na mahaifi. In rigima ta kai rigima tsakanin kai da su, shine ka raba su ta ga hanyar ba da haƙuri. Amma ka ce to yanzu ka ce in ka rama mata, yanzu sai a ce me hukuncin ka kai da me hukuncin wanda ya mari baban shi, wanda Allah ya ce wala taqul lahu ma uffi. In yayi abin da ba daidai ba ka ce kash baba dai baya ganewa. Kaga wannan kalmar ta yi inda za a ɗauke ta a sa ta a teku sai ta ɓata ruwan shi a addinanci. Ka ce wa in ka ƙara kai yanzu a nan matsayinka ɗaya, baba dai ai haƙuri, ai haƙuri baba, tana faɗi yana faɗi, kai ƙoƙarin ba su haƙuri. In ba su ji ba, nemo wanda zai ba su haƙuri. Wannan kai a nan baka da ta cewa rigima ta je kotun ƙoli. Kinan babu magana akan abin da ya shafi kai ka ce za ka wani abu akai. Kuma ku lura da wani abu ɗaya, magana ke tado wata. Wani lokaci mata, iyaye mata za su ce ɗiyansu za su tsine musu albarka akan wani abu da Allah ya sa su. Misali, akwai matar da tana da kishiya, suna zaune a gida na haya, gidan hayan nan na laka ne. Ɗan da ta haifa Allah ya mishi hali, sai ya ce zai sayi gida domin baban shi ya koma ciki, hadda ita ma ko ba hadda ita ba, hadda ita. Amma wai saboda tsabar kishi ta ce in ya sayi gidan za ta tsine mai albarka. Wai kusa me yasa? Ai in aka tashi koma hadda kishi ta za koma. Yanzu ta yarda su zamna a gidan laka da ita da kishiyar gabaki ɗaya a madadin ɗanta ya samu lada, mijinta ya samu masauki, gwara ya zauna na yana biyan haya. A irin wannan wurin saurara ta ma ba za a yi ba, ba a gaya mata bakar magana, amma laɓewa za ka yi. Baba eh ga kuɗi, sai ka je ganin gida. In ya je can ka mushi anguwa, ya dawo da miliyan ɗin shi 30, aka yi magana ya ce gonarsa ta gado ya saida. Ya zo ya sayi gida. In aka ce a koma mu gani, ta koma ko za ta koma ba? Za ta koma. Shi yasa akwai wani alherin da ake ma iyaye, su ake ba masu yi. In ta fahimci cewa komi ita ta ayyuka kai kake yin komi, ta manta da cewa wanda kake ma babanka ne. Amma sai ka tana cewa iyana suke riƙe da gidan nan. In ba ku manta wani ta ga muku kissa wani bawan Allah wanda ɗan shi yake suna tare da matar tsawon shekaru, har ya ɗan ya je haji, ya kai uwa ya kai uban. Duk da wani shekaru ba kawai da ta buɗe baki wata rana kawai sai ta ce, Alhaji, zaman duniya ga ya mun me ka taɓa mun? Matar ta gaya ma mijin, sai ce ni na ahi ɗan da ya kai ki maka ake ce miki hajiya. Ta ce gori za ka mun. To kaga wannan kaɗan ne ya gaya mata ko? Kafin a aihi yaron nan ya girma ya samu wani abu har ya kai ta hajiya da ake maka ake ce mata hajiya, alheri nawa mata. Na haka yana da kyau mutane su bambanci matsayin uwa daban, matsayin uba daban. In suna rigima ba a shiga, kai mai ba da haƙuri ne kawai. Wani zai ce to ai abokanan baban ne suna bushe-bushe, shi ma ba maki, ina ruwanka kai ka busa? In kaga zai ji mata ciwo ko na abin ka sa ɗaki ka rihe ta, amma magana ka zage shi ko ka gaya mai bakar magana ko ka yi wani abu, wallahi tsino Allah za ta same ka. A kiyaye da kyau. Wannan kuskure ne babba. In ka ƙara wai zan rama mata, to zan ka rama mata sai tsine ma albarka. Ka san Allah Duk malaman duniya su haɗu sarki ma Qur'ani nan, wallahi sai ka tsini, wallahi ka tsini. Dan duk wanda yake labari ma bai kamata ya haɗa mota ɗaya da kai ba, dan komai na iya faruwa. Wanda ya mari baban shi. Bismillah, tambaya ta ƙarshe. Yana tare da abokanai ne suna shan taba, aka yi magana sai cewa haramun ba ne, makaruhi ne. Me makaruhi? Abinda Allah yake kyama. To ai ko mahaifinka ya ce wani eh abu kaza bana so, inda hankali ka bari ko ba za ka bari? Kuma cewa masu makaruhi, masu cewa makaruhi ne, wai shi makaruhi bai da zunubi. Mutane su lura ga ahkam yanda suke. Akwai halal, ka gane? Halal shine in ka yi shi baka da lada, in kai me yake suna, in ka bar shi baka yi laifi ba. Akwai wajibi, shine in ka yi shi kana da lada, in baka yi shi ba kana da laifi. Akwai mustahabbi, in ka yi shi kana da lada, in ka bar shi baka da zunubi. Sabanin wajibi, mun lura ko? Sai kuma haramu, shi kuma idan ka yi shi kana da zunubi, in ka bar shi kana da lada, saboda Allah ne ya ce a bar shi. Sai kuma makaruhi. A nan makaruhi malamai suka ce in ka bar shi Allah zai baka lada. To in ka yi shi kana da lada ko kana da zunubi ko baka da? Kana da zunubi, domin ci aka yi makruh, abin da Allah yake kyama. Halal ne kawai baya yiwa dan ni na sha koko, kai ka sha hura, mun tashi ka ce ka hini lada. A halal muka yi. Ina ba zan fahimta. Wannan shi ake cewa. Amma duk abin da ba halal ba, in ka yi shi ɗayan biyu ne, ko lada ko zunubi. Wannan shi ne kawai ka ɗauke shi a matsayin ƙa'ida. To muƙaddara ai musulunci ba sunan komai ya kama ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la darara wala dirar, babu cuta babu cutarwa, bi ma'ana kar ka cutar da kanka, kada ka bari wani cuce ka. Sannan da Allah ta'ala ya bayani akan wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, kada ku kashe kawunan ku. Me kashe kai? Da musulman da wanda ba musulmai ba, da masu shan taba da wanda ba su sha, kowa tabbata taba tana cutarwa. Sannan kuma ka sa abin ciki, banda tana cutarwa kuma ba a ba da kyauta, ba a ba da kyauta, sai mutum ya saya. Shi kuma duk tambayar da za a ma mutum a gobe kiyama guda huɗu ne, komai tambaya ɗaya ce banda dukiya. Samartaka ka aina ta kare haka tsufa, ka bi Allah ko baka bi ba, ga ka zama tsoho ka zo kiyama. Shekarunka, shekara ka 64, ka bi Allah ko baka bi ba? Ilimin ka wani aiki kai da shi, ka yi aiki ko baka yi ba? Dukiyar ka ita za ma tambaya biyu: a ina ka samu, a ina ka kashi. A ina ka samu? Ɗan kasuwa ne ni. A ina ka kashe? Hayaki suka bi. Yanzu ba za ka ji nauyin ka gaya wa Allah wannan magana ba. Kuma ba irin duniya ba ne na alkali ma magana kai shu a kiyama Allah ya ce wala yatumuna Allah hadisi. Kuskure ne babba. Wani zai ce na yi, na yi, na kasa. Kana tare da masu sha ne, ka duba ka gani wani lokaci suke sha, ka bar zuwa lokaci. Ko a ina ne in ka je kake sha, ka bari. Kuma inda za ka gano cewa ana yi barin shan taba, ai masu shan taba nan suna azumi ko ba sa yi? Suna yi. Daga sahur har ya zuwa fadawar rana suna sha? Ba sa sha. Kenan yana nuna cewa ana iya rayuwa ba sha ba. Sannan ko a anguwa ka tara masu shan taba da waɗanda ba sa sha, za ka ga wanda ba sa sha sun fi yawa. Kenan kuma ana iya rayuwa babu wannan. Ka yi ƙoƙarin ka roƙi Allah, Allah ta'ala ya nisanta da kai da wannan abubuwa. Amma kai zama kana laifi kuma kana ganin cewa wannan, saboda akwai uzuru akbah min zamb. Mutum ya ba da uzurin da ya fi laifi muni. Misali, kawai kana tsaye sai wani ya juya wanke ka da mari, ka ce wani lahiya, ka ce a iya haƙuri, na ga na hika kuɗi ne. Yanzu da wannan magana da mari, wani ya ciwo? Magana ta yi ciwo. To da ka gwara ka ce wani, shi yasa Annabi ya ce mafi munin kalma da bawa zai gai yana laifi a ce wani ka ji tsoron Allah, ya ce ilaika anni, rabu da ni. Wani ka ji tsoron Allah, Allah samu cikin masu tsoron sa. Shikenan, in Allah ya amsa shikenan, sai ya zaman to kana cikin masu tsoron Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, wanda suka riga mu rasu Allah ka yafe musu, idan rasu mu ta zo sa mu cika da imani. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka a wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi baki ɗaya. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.